Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da dare, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Gaishe Ku Mazaje. Shirin da yake zuwa mai sauraro a tagwayen tashoshinmu na AM da FM, a nan tashar mu ta ɗaya kan kilohas 729 mita 412 zangon AM, sai kuma Kano FM mita 89.3 a matsakaicin zango. Ko da a shafinmu na yanar gizo a kan www.radiokano.com.ng za ka saurari wannan shiri kai tsaye. Domin bunƙasa al'adun Hausa da raya al'adun Malam Bahaushe, hukumar gidan rediyon jihar Kano ta sahale ake gabatarwa. Muna ta sanar muku za mu kawo muku yadda aka gudanar da gangamin mafarauta a gidan marigayi Alhaji Isa Nazoza a jihar Katsina, yankin Malumfashi. An yi wasa lafiya, an gama lafiya tare da makaɗi Rabe ɗan mutanen Bakori. Kuma shi ma ba baƙon wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje ba ne, domin ko a shekarun baya ya shigo cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje. Za kuma a ji shi ma matashin makaɗin bashi wanda yake tasowa a cikin wannan harka, duk da dai a baya ya bayyana mana ya yi kiɗa na haka zalika. Shi ma a yau sarkin dawar Manumfashin, wato Dawa Umar ɗan gidan marigayi Alhaji Isa Nazoza, an gudanar da sha'anin taron sunansa tare da kiɗan Lawan Eskila. Kamar yadda saƙo ya riske mu, an yi wannan kiɗa lafiya, an gama lafiya. Muna fatan Allah ya raya Ummul Khairi. Mai sauraro sai ya ƙaro sautin akwatin rediyonsa inda za a fara jin wannan roƙo tare da Yahaya mai ƙahon busawa.
Abdulkadir Gwangwazo, barka da ka zo lafiya lau kuma ba, dan ya ba bi kan yaro ba, Allah ji kan maza, Baba Sa'adu wali in jaba, na uwa baban Lami, Rabana ya gafarta me, ka jima kana taɓa yi, har yanzu ba za ka bari ba kuma ba, Allah gafarta Isa, Allah ji kan gazara mazan kibe, uban Tukur, uban Tijani, na ga ya maka ban Alhaji kan Batura Malan Sani, marin da wani Audun mama.
Gwangwazo, fare tanin Baba Sa'adu wali inda ba, na hawa Baban Lami, sarkin da wanda ba shi da lamba ya zunduba ƙasa mai tsarki, Allah sa yana gidan aljanna. Allah ka ji kan ɗan Asaban Dodo majin sai jefe. Dole Allah ya kwari Allah aka yi shi, Allah ka sa yana gidan aljanna. Na'am, Allah ka ji kan Sani Gwani, kundugulu mutanen Kura, Sani dukan Sani, Allah ka ji kan Ira baban kwari, mai canje to wannan yau.
Ne ne ne, dawa dawa akan gama kura. Abura sai dare yayi. Gaya masa Abdo mai ɗan gwangwan ba auzunin gida nan Garba. Allah ka ji kan maza, Allah gafarta masa ni ganjar, ɗan Amina magajin faɗi, mai gida a Kaduna. Allah ka ji kan Isiya kura kumi sai da akala. Maza ka ce da shi, Allah ka ji kan Tanga Alkoro, ya ci kasuwar ya kwance. Menene ne, dodo ba ganin mata ba, balle da karen nan Garba. Sai gida, faɗa nawa daga ne ne, cikin dawa sai na tuba. Ya ga zo abdo.
Darasin sadaka ta ne, wa kiɗan ruwa kake ko na tudu? Idan kiɗan ruwa kake, in jawo gora, idan kiɗan tudu kake, in jawo mahaukacin. Ni turu maganin mahaukaci kare ɗan Jauro. Ni turu maganin mahaukaci kare ɗan Jauro. Ni kare ɗan Jauro mai irin wani halin. Wahala ba daɗi, wahala wajirahu. Kai, kai Rabe. Rabi ka san ba na hankali kake nema na. Kai Rabe, wahala wajirahu.
Ya ba bakar magana ce ba. Mene ne ne ne, haba gudun gumin maza, iyalin kura ɗan dela. Allah ka ji kan Yushe gita mai saurin sara.
Kulu-kulu mutum na hudun mama.
Daga ni sai kulkulu. Alhaji Malam Sani.
Abdulkadir Salisu Gwangwazo kan kaje gida gaye mun da zaite na Tukuntawa sai ka saba riganan nan ado kuma mai roƙona ni bara sarki na kala mijin waje na Alhaji ɗan tari na binta baban binta sai mu da Alhaji Sani Cili danga mijin Hajiya Bishira ya bani ya kuma ya bayar. A alan mani sai yaro mu kwana lafiya sai manya. Iyalo Sa'adu Wali inda ba.
Dole.
Wa baban lami. Aminci mama an ba da mati mai goro.
Rani ƙato zaɓi lafiya ka da nama. Mu na kudu maganin na arewa, mu na arewa maganin na kudu. Wala ba daɗi. Sai rabe, ni da kiri garin na rabi.
Mai muna jika mai mu. Uban bara uba ballawi. Allah ka jiga kura dan dela kan dai.
To, za mu so mu ji sunanka.
Sunana Abdullahi Rasta Malumfashi.
Na ji kana kirari kana ambato kulu-kulu. Tarihinsa kake ji a rediyo aka faɗa ne ko kuma yaya?
Ai gaba da gaba kulukulu ya san kowa ya Auda Rasta. Ni Auda Rasta na san kowa ya kulukulu. Na tafi da cikin birni na ja kulukulu mun tafi gwada a ƙasa. Mun yi ba ɗaya ba biyu ba.
Tun daga jihar Kano kuka tafi gwada can Neja a ƙafa?
Kwarai da gaske da kulukulu wajen mu 15 ne muka.
To wannan kwanaki nawa kuka yi kuna wannan tafiyar a ƙafa?
Ai kwana 9 ne kawai. Kwana 9 ne katakal.
Amma kun ji a jikinku?
Kuma abin da muka tafi nema mun samu.
Me kuka je nema?
Mun tafi neman naman ɗau kuma mun samu. Dan naman dawon da muka ɗauko daga Kano zuwa Gwada. Idan yanzu ne naman nan ba zai sai da naira miliyan 5 ba. Saboda haka alhamdulillah mun gode.
A wace shekara aka yi wannan tafiyar da kuka yi?
Wannan tafiyar da muka yi daga Kano zuwa Gwada, daga Kano zuwa Gwada a ƙasa 1973 muka yi ta.
Shekara 40 da motsiya.
Da wani abu. Saboda haka
bayan kulu-kulu da suwa da suwa kuka yi wannan tafiyar?
Mun yi tahiyar nan da kulu-kulu da Anduwa Kaboyi. Da Sharu Jadda.
Sharu Jadda na Goron Dutse kowanne.
Sharu Ahalan na Garo da Hanza na Nana da Kwari Dan Ayi Kwariyo muka yi wannan hidimai. Mun ja kare sama da 30 mun nufi gwada a ƙasa.
Kuma yanzu kana yin farautar ne?
Hajji buga ban gobe.
Ana ga gashi girma ya cin.
To kuma girma in muka shiga da su yaran ma da muke tasawa gaba ai ba sa yi sai da mu. Saboda haka alhamdulillah mun gode ma Allah.
Na'am, ya kake ganin farautar da da ta yanzu?
A akwai bambanci ai. Ai farautar baya da aka yi ta neman nama a kuma doki yan uwa. Ai an yi mu mun ci ba tun ana abin gannan.
Tun ana katilan makatilan.
Yawwa, alhamdulillah mun gode mu subhanahu wataala.
Yanzu gashi kana iya sa hular ku ta mafarauta ka je inda da ba za ka isa ka je ba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu gashi kana yawo ko ina.
To alhamdulillah mun gode ma Allah dinda mu alhamdulillah ji yanda ake tunanin mu a da a jeji to mu ne jeji kuma kowa zai iya gurin mu zai koyi shi da izinin Allah.
Me za ka iya cewa da mafarauta na yanzu don ci gaba da zaman lafiya?
Don ci gaba da zaman lafiya abin da nake son in ga ma mafarautan mu na yanzu saboda zaune ake lafiya yanzu. Alhamdulillah ƙoƙari muke ta yi duk inda za mu je za a hita in Allah ya so ya da za mu ba da gudunmuwar mu
ta. Muna godiya duba da jama'a da yawa. To, masu sauraro bayan kun fara jin wannan kirari da kuma tattaunawa da ɗaya daga cikin mafarauta da suka halarci wannan guri, waɗannan makaɗa guda biyu da muka yi katari da su a gidan marigayi Alhaji Isa na Zoza, wanda tun a farkon shimfiɗa kun ji mun ce sarkin kiɗa na Bakori kuma yaron Lawan Eskila ne Rabe, wanda a shekarun baya ya zo cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje, inda muka yi wannan shiri kai tsaye kuma mun shishigo Manumfashi mun yi katari da shi. Yau ma gashi Allah ya ƙara haɗa mu a wannan gari na Manumfashi. Sarki Rabe makaɗin maza ba duba, me za ka iya cewa mafarauta da kuma 'Yan uwanka makaɗa a wannan zamani na zaman lafiya da muke ciki?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar dai har kulle yaumin dai, kamar yadda muka saba, mu dai masu nema, abokan sana'a, muna buƙatar haɗin kan juna, mu ta haƙuri da juna, da a daina gutsuri tsoma na wane ya ce, wane ya ce din na, a dinga yin haƙuri da Allah. Daga kan su manya-manyan zuwa su matsakaitan zuwa na ƙasa-ƙasan, da Allah a rinka yin haƙuri da juna, a samu jituwa da juna, a samu ƙaunar juna, domin a samu fahimta, don sai da zaman lafiya ake samun arziki, ake samun ci gaba. In zaman lafiya ya samu, to insha Allah muna ganin arziki ya samu. Sannan ya su mafarautan kuma, ina mai ƙara ba da shawarar cewar su ma nan ɓangaren a ƙara yin haƙuri, a so juna, a riƙa yin zumunci, saboda abin da ya faru ya riga ya faru, abin da ya wuce ya wuce. Sanda aka yi irin waɗannan abubuwan ma na rashin jin daɗin waɗansu ma sai dai labari, ba su san an yi ba don ba a yi da su ba. To saboda haka, tunda Allah ya kawo mana iyakar abin, muna roƙon Allah ya yafe mana duka, Allah ya gafarta mana dukkanin zunubanmu. Ubangiji Allah sa aljanna ce makomar mu gabaki ɗaya, Allah ya ji kan magabatan mu.
Na'am, daga wancan lokacin a gidan Tati Tati zuwa yanzu, wane irin ci gaba kaga an samu ta sanadiyar wannan shiri ga musamman matasan mafarauta?
Yo ai Alhaji Abdulkadir Salisu Gwangwazo, wannan batu ya wuce maganan cewar amma misalta. Muna ganin ci gaba, muna ganin ƙarin fahimta da ake ta samu ta sanadiyar wannan kafar watsa labarai. Insha Allah mutane ana ƙara fahimtar juna, abubuwan da ake hani ana ɗan kiyayewa, abubuwan da ake horo kuma a yi ana karɓa. Saboda haka muna godiya ga wannan shiri na wannan gidan rediyo mai albarka. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, ya ƙara mana zaman lafiya baki ɗaya.
Na'am, ga wanda suka san ka a baya sun san ka, wasu kuma yanzu suke kunna rediyo suka ji Rabe kuma suka ji an alakanta ka da Lawan Eskila Zangon Gwarzo. Ka kai kimanin shekara nawa da Lawan Eskila kuma har ya yaye ka ka zama makaɗin mai zaman kanka?
Lawan muna tare da shi tun bai wuce shekara 7 zuwa 8 da ya fara kiɗa ba. Muna tare da Lawan har abin da ya kawo zuwa yanzu. Gaskiya ba mu taɓa samun wata damuwar da za a ce ya ja na ja ba, ba mu taɓa yi ba. Saboda haka ina alfahari da wannan gaskiyar magana, a irin yadda ya rungume ni, ya nuna min so, ya nuna min ƙauna, kuma ni kuma ina nan tare da shi ina masa biyayya gwargwadon iyawata. Ina kuma son in yi amfani da wannan damar in miƙa ta'aziyya ta ga mutanen jihar Kano. Ubangiji Allah ya ji kan Alhaji Sa'adu Wali Indabawa, muna addu'ar Allah ya gafarta masa, Allah ya jaddada rahama gare shi, Allah ya gafarta masa.
To, bayan ka miƙa ta'aziyya ga al'ummar jihar Kano ta Sa'adu Wali Indabawa, wanda nakan ji ku maroƙa kuna cewa sarkin dawar da ba shi da namba, sarkin dawar da bai ci amanar kowa ba. To ya za a yi mai sauraro ya ji asalin ta'aziyyarka da salon waƙa ta Sa'adu Wali Indabawa?
Allah gafarta Wali Indabawa na Hawa Baban Lami. Sa'adu Wali Indabawa. Rabbana ya gafarta masa, sarkin da bai ci amanar kowa ba, amincin Mamman Badamasi mai goro, mai tafiya da Shehu Zaiti na Tukunta. Allah gafarta na gaje, Dogari shingen birni, na gaje bawan sarki, Allah sa mutu a hutu.
Na gaji shingen birni. Bawan sarki mai daka ma bawan Allah kashi.
Allah taya mawa Alhaji Sani Cilli na Gwangwazo.
Gwangwazo, Allah ne sarki. Allah ya Sani Cilli
Danga mijin Haji a Bishira ya bani ya kuma ya bayar.
Ya ba mu ya.
A aran mani sai yaro, mu kwana lafiya sai manya.
Matar maza maza kan aura.
Mai roƙo na
Kai na kunna ake ko aiki in gona.
Kan kaji araba sai gida.
Nawa da ƙari ne a rari cikin
A radu faɗan nawa da gane ne.
A rari cikin dawa sai na tuba.
Amma cikin dawa sai na tuba. Barka da isowa.
Na kada ya gusa.
Yaya Irin gidan Batura Malam Sani.
Na'am. Dole ya binda.
Marin dawa na Audun Mama.
Ci kashin shi babu hayaki, Allah ne sarki.
Sai mu gode Ɗan Ladi Dogo. Wanne dangadan mutan walawa.
Gidan mutanen Lambata, Allah ne sarki.
Ɗan Ladi gode, na gode masa.
Sai godiya, Allah ne sarki, arziki sai godiya.
Adu alle.
Kugiya oya.
Ɗan Jibo da Malam Shehu, na gode.
Allah ne sarki. Zumunta Alhaji Ado Babe.
Mutanen kun
Ya biya mu, sai godiya, Allah ne sarki.
Shi ma gidansa da daɗin.
Mun je gidansa mun sha daɗi, Umar mutanen kunya.
In yalo na mun jibir, na gode masa.
Mun je mun jibir mun sha daɗi, mun ci kashin su babu.
Na gode Mamman Sani na Gezawa.
Ya sarki.
Allah sa ya gama lafiya.
Allahumma amin, fata Allah ne sarki.
Shehu baban Kado.
Gidan mutanen gama.
Gaman kwari ta gida
Gama masu gama aikin sarki. Gama masu gama aikin sarki.
Gaman kwari gida ta Iyalin Jibo na kaiya.
Mun je gama ma ita ma kanta mun sha. Na'am.
Jikan ai baban ai.
Allah dai sarki.
Mai roƙo na Muhammadu, Muhammadu Gidan dage ya bani ya kuma ya bayar.
Na'am, dan gidan dage. Tudun wajen Kanawan Dabo.
Mai mai da tashe biki.
Iyalin Burema dan mai koko.
Mun cika shi babu hayaki.
Ga masa na gode masa.
Ba ta kare ba sarki. Rabe Bakori shi ma akwai ɗaya makaɗi da muke tare da shi a wannan guri wanda masu sauraro za su so su ji sunan.
Assalamu alaikum, ni ne ɗan kasin ƙaura Malumfashi. Alhamdulillahi, ba abin da zan ce sai dai in gode wa Allah da wannan zumunci da Allah haɗa mu a wannan wuri.
Na'am, ya aka yi ka koyi wannan kiɗa kuma wace irin ganga kake buga?
Alhamdulillahi, ni ainihi tun farko, ni tun ainihi da na tashi ni lawan SK da mai gidana ne. Amma da na fara wannan hidima sai na bari na kama kasuwanci. Kuma ainihin da kama kasuwanci sai na kama kiɗin garaya. Ainihin lawan eskila da ainihin maroɗinsa barin kunu. Ba ni mantawa ba a cika daɗewa ba. Barin kunu ya nemo ne ya kirawo wanda shi da lawan suka zana da ni domin in dawo da ainihin wannan sana'a ta wannan fara ta wannan ainihin kiɗa na bishi. Saboda da ikon Allah akwai alheri a cikinta. Saboda haka alhamdulillah ni tsakanin lawan eskila da barin kunu ban abin da mace da ya godiya ga Allah.
Ka kai kimanin shekara nawa kana wannan kiɗa na
Eh, da wan farko ainihin da wannan kiɗa da farewa zuwa ajewa za shekara kamar 30, amma ajewa ne. Daga dawowa ta kuma ban fi shekara ɗaya ba da dawowa.
Wato yanzu idan na fahimce ka, kai ɗan koyo ne.
Ni yaro ni ɗan auta ne. Ɗan autan lawai ne ni. Ɗan autan makaɗa ne.
To ka yi farauta a baya?
Alhamdulillah, ina ko gobe ina yin.
Ai na ci wahalar farautar ce ta sa ka ajiye ka dawo kiɗan.
A'a, ba ita aje ba, abin da ke faruwa a lokacin nan ni a san da na fara kiɗan bishi, mai gidanmu Alhaji Mamman Taza, sarkin tauri na nan Malumfashi, shi ya sai bishi. Ainihin mai bishin a Mararaba yake, sai ya rasu bai da magaji. Alhaji Mamman
Na idan na fahimce ka, tarihin nan naka da yawa.
Yawwa.
Kuma mai sauraro a baya ya ji kiɗan kokuna tafiya ɗaya bayan ɗaya kai da Rabe.
Alhamdulillah.
Kuma ka bayyana kai yanzu ɗan auta ne.
Ni Rabi eh
Ban sani ba a matsayinka na ɗan auta yanzu koyan salon waƙa kake ko kuma a'a shi kiɗan kake bi sai nan gaba za ka koyi waƙa?
Ni yanzu gaba ɗaya kowane ina yi kiɗa ina waƙa.
To ya za mu ji a salon waƙar ka take?
Gai mai roƙon maza. Na fara da sunan Allah madogara. Ko bi kake ka roƙi Allah madogaran magaba. Allah ba shi ni sai baiwa. Babu abinci Allah madogara cikin rahamarka. Allah da kudu da arewa. Gobe, ha abadan abudi na mazana. Zogo ba zai je cikin gari ba, har ya ci kasuwa ya dawo. Wane yaro, wane uban yaro. Allah kawo, Allah kawo. Wata tsuntsuwa ko suna ko tantabara uwa tsuntsaye. Ta zo in aike ta yamma da gwarzo wajen lawan rabin mai ganga dole. Ubangida na maganin kuka na ko gobe.
To, ka fara koɗa uban gidanka, kai mai isa ba za ka fara koɗa kanka ba sannan ka koɗa uban gidanka, ya abin yake?
Idan wuri da manya yaro bai kai gayya. Har abadan abudina idan yaro ya je ga yauna sai ya ƙwari gwiwa. Akwai manyana. Ko gobe ruwa na maganin daula. Na wannan bulki mai ganga dole. Uban shadda bai raina ba.
To amma a baya nakan ji wasu makaɗan sukan ce in suka je guri kiɗa, guri yana hargitsewa. Ko kuma ka je guri ka haɗu da wasu makaɗan, ka ɗaga za ka buga ka kasa. Ka taɓa samun kanka a irin wannan yanayi?
Ban samu ba, abin da ya sanya to ya huce. An wanke 10 a sa 5.
Ba ka fatan ka haɗu da irin waɗannan?
Ba ni fata, mun gwada magani ya wuce kuma ba wata maimaita. Wanda aka yi a gaban mu an ya kuma wuce, amma kuma abin da ya wuce ya wuce abadan.
To muna godiya, Allah ya ƙara basira.
Abun nagode, nagode.
Allah ya sarki. Ganga da daɗi, ganga da wuya, ganga sai an daure, ganga sai wane da wane, mu je mu gani tana maganin mai ƙarya. Allah ya kan Isa dan Garba. Allah ya biya sarki.
Za a yi ba.
Ali mai kare. Kato mai kare kanan nan gogo. Allah ji kan maza. Amma yanzu ga mai kare kanan narewa.
Na shirya nake mugun doki, na kurin gwaza nake mugun labari, yanzu yanzu ba da wuya ba, yanzu mai ragon bara zai kaya, yanzu a faɗi ba daidai ba. Ni mahaukaci na Malam Audu, a radi raba bai da na buga mun kami rabe, a radi na taso na fi mota ban na rabe, ni mai bandaɗiya kamar kifewa mota. Alhaji Yarima ya ce in hau maza kamar matana. Alhaji ya ce in hau maza kamar matana. Na tirjan nake mugun doki. Alhaji Isa ya watsa ni. Alhaji Isa ya watsa ni. Alhaji ya ce in hau maza kamar matana. Alhaji soja. Alhaji ko da arziki soja. Alhaji ko ba arziki soja. Alhaji sai mun ga gida ya tsakiyar tsatsanyin nan.
Ka Ali mai kare, azumin ka Ali mai kare. Dole.
Sai dan marayi kuka soja. Alhaji ka daina nuna masu ne na ga soja.
Na kurman Yarima na Isan gona.
Jeji. Alhaji sai an gangaro a bakin tsauni.
Masu sauraron shirin Gaishe Ku Mazaje, kuna jin kirarin wato Ali Mai Kare, kun ji yadda Rabe makaɗin bishi yake taɓo shi.
Ni da ke jima gayya ta Allah, ni da makaran ma'aiki Allah, ni kana karan Bature Malam Sani. Allah ka ji kan Bature Malam Sani. Allah ka ji kan ɗan Asuban Dodo da Kwari. Allah ka ji kan Sarki Bala Aya da Kwari. Allah ka ji kan Yahaya mai gidan gawo. Allah ka ji kan Laba dan waya baban DJ. Allah ka ji kan Isa Duna. Allah ka ji kan Isa dan Garba. Allah ka ji kan Alhaji Mamman Tazam. Ni ka da karan Allah Sanduna. Allah ka ji kan Allah Sanduna. Ni karke lalata kare. An ka kare a karke ta ɓaci. Ni kan naki sa rubuta tare na hiliti baban Fati. Ni uba Muhammadu ba mutum ba sai ta Allah ta yi. Ni ka da karan Bosho baban Rumfa. Ni ka da karan Anduwa Kaboyi. Ni ka da karan Anduwa Kaboyi. Da kai Rabe. Muna bashi man gyaɗa ba ta bashi ko ja mu sai mun je shi. Ba na gudu ba abokin faɗa tun ana yi kowa san kowa. Ni karke lalata kare. Ni kan da ke sa rubuta tare na hiliti baban Fati. Allah ka ji ga Usman ne inda. Allah ka ji ga na kuda ma mai hukan busawa. Allah ka ji ga na kuda mai hukan busawa. Ni karke lalata kare. Ni kan da ke sa rubuta taru. Ni karke lalata kare. Ni kan da ke sa rubuta taru. Allah ka ji ga Sale mai karya. Allah ka ji ga Sale mai karya. Ni karke lalata kare. Ba na abokin tafiya sai mun ni rugoda basirawa. Ba na abokin tafiya sai litini ka umma. Sai dan Ladi, sai dan Juma da Rabi, sai duk wani yara banya. Jamilu soja ka ja maka kamu ko garin ba kowa. Ni karke lalata kare karan bahaushe ba barin fa.
Da gane ne cikin dawa sai na tuba kai mai.
To masu sauraro, Yahaya mai kala-kala Malumfashi, bayan an ji kirarinka mai sauraro zai so ya ji ya ka ga yanayin wannan guri da aka taru.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Yahaya mai kala kala Malumfashi, yaron Alhaji Mamman Tazan, sarkin taurin Galadiman Katsina Zazzau Nasiru dan Sardauna, Allah ya ji kansa, Allah mai rahama. Ina ma fatan alkhairi ga mutanen da suka taru a wannan hidima tamu wadda suka zo nan Malumfashi, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Kuma Allah ya tsare kowa, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu akan wannan hidimomi da muke yi.
Kana yin farauta ne har yanzu?
To, na yi farauta, na dai shekara 2 ban je farauta ba, saboda yanayin hidimomi na rayuwa da yanayin tsaro da yanayin kuma abubuwa da suke ta sasowa, shi yasa sai muka haƙura. Iyayenmu suka yi mana magana suka ce to tunda an yi da, to a yanzu a yi haƙuri sai a tsaya a yi hidimomin da suka kamata.
Na'am, wannan shiri da yake bunƙasa al'adun Hausa da raya al'adun Malam Bahaushe ta harkar wannan farautar taku, wace irin fahimta kai wannan shiri?
To ni ina ma duk mai shirya wannan shiri da yake ɗaukar nauyinsa na ɓangaren mafarauta ina masa fatan alkhairi, kuma ina ma wannan gidan rediyo addu'a cewar Allah ya ƙara mashi ɗaukaka da nasibi, saboda yana ƙara tado da wa'anda suka ɗan kwanta akan hidima, yana ƙara tado masu da tsimi, kuma suna jin daɗi yanda ya kamata, kuma suna maganganu a kansa. Mu wani fatan alkhairin da za mu yi ma wannan gidan rediyo, Allah ya ƙara tabbatar mai da alkhairi.
To muna godiya Yahaya, duba da jama'a da yawa a wannan guri da kuka tara.
To mun gode, Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara ɗaukaka da nasi.
Kamar yadda masu sauraro kuke bibiyar mu daga nan gidan rediyon jihar Kano na hukumar rediyo ta jiha a tagwayen tashoshinmu na AM da FM kan kilohas 729 mita 412 zango AM, sai kuma Kano FM mita 89.3 a matsakaicin zango, inda wannan shiri ya yi tattaki zuwa jihar Katsina a yankin Malumfashi, gidan marigayi Alhaji Isa Nazoza. Kuma wannan shiri a shekarun baya ma mun zo wannan gida, an ji kiɗan Lawan Eskila, an ƙara jin kiɗan Lawan Eskila, yau kuma ga Rabe na Lawan Eskila mai kiɗan bishi, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin matan shi marigayi Alhaji Isa Nazoza, inda za su bayyana mana yadda wannan harka ta farauta take a wannan gida. Hajiya, wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje yana miki marhaban lale, da kuma za a so a ji suna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ce Hajiya Hadiza, matan marigayi Isan na Zoza. Mun go amma ana ce rabo. To alhamdulillah, Allah ya kawo mu lokacin wannan hidima ta alkhairi, alhamdulillah, kowa ma yadda aka zo lahiya, kowa Allah kai shi gida lahiya, Allah shi albarka, alhamdulillah.
Hajiya, ya kika ga yanayin yadda mafarauta na birni da na ƙauye da suka halarci wannan gida naku, duk da shi marigayi Alhaji Isa Nazoza baya raye?
Alhamdulillah, tsakaninmu da su he mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, salamin ƙaulin min rabbi rahimin, Allah biya kowa da alkhairi, mun gode. Shi ma da ya tattalin haɗa mu haka, Allah ji kanshi, mu ma Allah ba mu sa'a ko dare ko rana, kowa yadda ya zo lahiya Allah mai da shi gida lahiya, alhamdulillah.
Wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje kusan karo na uku ana tattaunawa da ke daga nan gidan rediyon jihar Kano, wanda gidan rediyo Kano ce ta ware ake gabatar da wannan shiri da kuma domin bunƙasa al'adun Hausa da raya al'adu da ƙara tabbatar da zaman lafiya irin na mafarauta. Kuma a matsayinki na uwa dai, me za ki iya cewa da musamman matasan mafarauta yanzu?
Alhamdulillah, tsakanina da su sai godiya, mun gode wa mahorauta gabar da yamma, kudu da arewa, Allah ƙara tsare kowa, Allah ƙara ma kowa musulmi buɗin alkhairi, alhamdulillah.
To masu sauraro, bayan kun ji bayanin ita mahaifiya ga sarkin dawa na yanzu wato Umar, wato kuma uwar gida ga marigayi Alhaji Isa Nazoza, wanda kuma a daidai wannan lokaci shi ma sarkin dawa Umar, wanda wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje ya halarci lokacin da aka naɗa shi a matsayin sarkin dawa. Umar, yanzu ka kai kimanin shekara nawa da zama sarkin dawa?
Salamu alaikum. Aƙalla na kai shekara 2 zuwa 2.5 da Allah ya bani wannan nauyi ya ɗora min.
Na'am, to a matsayinka na matashin mafarauci kuma sarkin dawar Malumfashi gaba ɗayanta, wane irin ƙoƙari kake yi wajen haɗo kan mafarauta don ci gaba da zaman lafiya?
To, ƙoƙarin da nake yi shine a zauna lahiya tsakanin yaro da babba, yaron da bai san mutuncin babban shi ba, mu nuna mai ya sani. Wasu sun san yadda hidimar take, wasu kuma ba su sani ba. To kuma kowa he da nuni. Shine muke bin manyanmu sau da ƙawa, don duk wanda ya bi babba ba zai taɓe ba. Kowa ya ƙi bin babba he ya taɓe.
Na'am, ya kake ganin yanzu harkar farauta a ran?
Harkar farauta tana cikin ranmu, amma alhamdulillahi, saboda birni da ƙauye mai gidanmu ya yi, wan babanmu ma ya yi, mu ma mun yi. To kuma yau da gobe kwanciyar hankali da ake samun tsakanin farar shiga da baƙar shiga, da ana cewa 'yan daba, inda da ne yanzu aka a Malumfashi, da yanzu an turo ma'aikata cewa ba za a yi sabgan nan ba, saboda diba da yanayi da 'yan daba da kuma mafarauta. To da lamun cewa Allah da addu'a da muke yi da masoyanmu maza da mata da suke mana, shine har Allah ya ba mu nasara muka ware mafarauta da 'yan daba. Gidan rediyo muna taya shi murna da farin ciki, kai ma jagoranmu Allah ya ma nisan yawan rai da mu gaba ɗaya, ya ƙara ɗaukaka mana gidan rediyon mu. Da fatan Allah ya ƙara ɗaukaka duk mai cikin shirin. Ko shiri ko ba namu ba ne ba, muna jin daɗi. Abdulkadir Salisu Gwangwazo da yake haɗo kan mutane, wani ka san shi, wani labari kake ji. Ni kaina wasu ta wajen rediyo nake jin su kuma nake saurara su, in san wane wane aminin mahaifina ne, in san yadda zan zauna da shi, da kuma yaron shi in san yadda zan zauna da shi. Su sauran yaran da muke tafiya da su. Yanayin taro sai dai mu ma Allah godiya. Gabas da yamma, kudu ta zo, arewa ta zo, sai dai fatan Allah ya sa kowa ya tashi laya. Nan wasu da kake gani, wasu sun yi zamani ne da iyayenmu, wasu sun yi zamani da yayyenmu, wasu ma akan dawa ma muka san su, wasu haɗa ya haɗa mu da su, wasu zaman lahiya. Shi yasa a kullum muke fata Allah ya ƙara zaunar da mu lahiya.
Dan mu mun ga abun amfanin zaman lahiya. Duk wanda ya ce bai son zaman lahiya, to daga gidan shi sai unguwarsu yake zuwa. Amma dai kana hidiman mutane, dole ka so zaman lahiya. Ya kuma zuwa take, kakka nemi kowa da shari, kakka nemi kowa da faɗa. Amma idan ya taso, ka iya bakin gwargwado ka kare kanka, saboda in baka kare ba wani zai ci mutuncinka.
To za mu so mu ji mai magana na gaba.
Assalamu alaikum. Ni ne Muhammadu Tukur na 'yan Rabanya, wasu sukan ce TK Bahago. Yawwa. Kaji sunana a nan Malumfashi nake, Ƙofar Kudu.
Ya kaga yanayin wannan taro yadda yake tafiya?
To alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda mu har gobe hajibi mu burin mu dama wannan gida ya rayu. Mun yi zama na amana da baban wa'annan yara. Muka sai Allah ya sanya yaran nan su ne mana biyayya. Wannan biyayya da suke mana ita ta kawo mu kuma ƙoƙarin mu kullum wannan gida ya ci gaba. Kullum ƙoƙarin mu wannan gida ya ci gaba. To insha Allahu da gabas da yamma da kudu da arewa, duk wanda yake yaron babansu, insha Allahu in bai zo nan gurin ba to 'ya'yan shi sun zo. In 'ya'yan shi ba su zo ba to yaran shi wanda suka zauna ƙarƙashin shi sun zo. Saboda haka mu wannan alhamdulillah.
To ba mai gaje guri, uban magajiya algaje, ba labo da gwani ba kuma ba, kafin ganin gwani aiki ne, maza ku ban ba asara nai ba. Allah ka gafarta Ibrahim Mubayir, Rabbana ya gafarta mai, Mamman dan ya ba bi gan yaro ba, Abdul Qadir Gwangwazo, na ba Sa'adu Wali in jaba, Rabbana ya gafarta mai. Allah ka gafarta maza, Alhaji kan boyi sarkin arna, Alhaji kan mai zilli, ina ce da kai Abdul Qadir Gwangwazo, riƙa riko da garbin Allah, Allah ya baka masu danka fadan kan Allah jikan mai babban nan yiza, Rabbana ya gafarta mai. Abubakar Garba ya ji kasuwar ya kwance, Rabbana ya gafarta mai. Mamman dan ya ba bi ga yaro ba, amana ado dan Abdu ko Musa, uban Hasana da Usaina, na ga yawo ango gomudin amarya. Allah jikan na zo da ya kaura, Allah jikan Isa, Allah gafarta Usman nai ne ya kaura. Allah jikan mai babban gawanan yi, Rabbana ya gafarta mai. Umma gajiya kuma ba, ta Usman nai na, talamar na kuma ba, na ga mutum ba, Abubakar Garba, maza sun ci gasuwar sun kaura, dan ya ba bi gan yaro ba, Abdul Qadir Gwangwazo, riƙa riko da girbin Allah, na ga ya maka ba, shirin gaishe kuma ba je kuma ba, ga yawa sai billahi dan Marno, a ruhi ya gunar maza, na ga ya maka ba, ka gaji Isa, ka gaji na zo kuma ba, ka gaji mai babban kawo, ka gaji Usman na shi ma, da wani Marno, na lalame kawo Musa, na Maryawa, na wakana kuma ba, na ga ya maka ba, Abdul Qadir Gwangwazo, gidan shiri na rediyon gaishe kuma za je kuma ba, Abdul Qadir ya zo, da mu da yi amana ce, rikon amana sai da kuma ba.
Mai gayya mai aiki ɗan Borno, da farko za mu so mu ji cikakken suna.
Sunana Saifullahi ɗan Borno Malumfashi.
To Muhammad ɗan Borno, gashi an tara ma mafarauta, kai ɗan gidan mafarauta ne, ba mu sani ba ko kai kana farauta.
A gaskiya ni ina farauta sosai ma kuwa, amma farauta ta yawanci gaskiya ni a kudanci na fi yin ta. Saboda ni na tashi tare da su Nana, su Babba na Sidi, tunda ka ga mu yanzu can wajen su ne iyayen gidanmu. Dole da abin da za mu yi tare da su muke. Amma yanzu nan a arewacin Najeriya gaskiya arewacin ba za mu ce, ba zan ce na yi ido a arewa ba. Amma a kudancin Najeriya ne tun da abin da ya kai zuwa Port Harcourt, Calabar, Onitsha, Lagos, Minna, Duk dai abin da ya can wajejen mu, in Allah ya so ya yarda kowane daji muna zuwa muna takawa iya bakin.
To ya kaga yanayin yadda mafarauta suka halarci wannan gida naku?
Gaskiya na ji daɗin wannan abun, na yi farin ciki, kuma yadda taron nan ya taru lafiya, ina fatan Ubangiji Allah ya tashi kowa lafiya, Allah ya mayar da kowa gidan shi lafiya.
Mafarauta daga sassan jihohi sun zo, za ka iya lissafa irin jihohin da suka halarci wannan taro naku?
Gaskiya jama'a ne ga su dai Allah ya kawo su, wasu daga Kano, wasu daga Katsina, wasu daga Kaduna, wasu daga Abuja, wasu daga Nasarawa, wasu dai duk dai ga nan dai jama'a Allah ya kawo mana kowa da kowa. Sai dai mu ma kowa fatan alheri, duk wanda ya zo lafiya Ubangiji Allah ya mayar da shi gidansu lafiya.
A irin farautar da kai a baya zuwa wannan lokaci, wacce farauta kai wacce ka sha wahala, wacce ba za ka taɓa manta da ita ba?
Gaskiya na yi farauta a Gulda.
Wace jiha ce?
Jihar Neja. Gulda gaban Star.
Kamar da kai da suwa suwa kuka yi wannan yawo?
Sannan wannan yawo mun yi shi da su Babba na CD, da su wannan Malam Sani, Allah ya ji kan rai.
Bature kenan?
Eh, Allah ya ji kan shi da gafara. Da su wannan na Tukuntawa, Shehu Zaiti, duk mun yi yawo da su, da wannan na Kaduna ɗin nan marigayi Sani Ganjar.
Sani Ganjar.
Eh, shi ma mun yi yawo da shi. Kuma ni yawon da na ƙara yi wanda na sha wahala shine kuma yawon yashin Bega, wanda muka yi shi na Nasarawa. To gaskiya wannan yawon da ni na yi yawon da ban taɓa wahalar da na sha ba a daji dai irin wannan yawon da muka taka. Ina fatan Ubangiji Allah yanda taron nan ya taru lafiya, Ubangiji Allah ya tashe mu lafiya, Allah ya mayar da kowa gidan shi lafiya, duk wanda ya zo gurin nan.
Katakoran zakara ba mai ban gaba da mazuru na gaya maka ba, Alhaji kan na ta kaura, Allah gafarta matan kuma ba. Abdul Qadir Gwangwazo, riƙa riko da ƙarfin Allah, ma hasadan gaba dawanka ko mai za su yi ka ba su da Allah ba. Na Alhajin Sani Tilli Gwangwazo, na gaya maka ba, na Alhaji Dan Muntari na Umar na kala abin ni. Allah ji kan maza, Allah ji kan Baba Sa'adu Wali in jaba na hawa Baba Allami. Allah ji kan dogari na gaje da gaje shingen binni, sun gyara birnin sun gyara ƙauyen kuma ba. Allah ji kan dan baba mai rago duna uban alawiya, maza sun cika a suwar. Ni ajiyar Ado ɗan Abdu magajin Musa, uban Hazana da Uzaina, uban Zagi baban Sale, ya ce da ni in je in komai ba komai, domin ina da ɗaurin gindi. Dare kan gudu ba rana ba, wani ko da daren ba zai huta ba. Abdulkadir Gwangwazo, gidan rediyo nake waƙawa kuma Abdulkadir Gwangwazo. Na ce da kai ba, godiya ba ta ƙare ba. Abdulkadir, duk wannan ɗauka da kake yi, godiya nake yi, ina farin ciki Abdulkadir, gamuwa goma kyauta goma, sai ka ɗauke ni ka kai ni gidan rediyo kuma ba, ban je ba. Amma suna na ya je a jihar Ado ɗan Abdu magajin Musa, amma na ɗan matsi uban Masa'udu, amincin Abubakar Garba, Rabbana ya kawo sauƙi. Abdulkadir Gwangwazo, abinda nake so ka daure kuma ba ka ɗauke ni ka kai ni gidan rediyo, ka kai ni gidan rediyo kowa ya sannin kuma fa. Zaki mai fasa garken namu, ajiyar Ado ɗan Abdu magajin Musa, amma na isu kula, isu jikan Abdu.
To za mu so mu ji suna.
Da farko bismillah Allah rahman rahim, suna na Ɗanlami Isa Isa.
To a matsayinka na ɗan gidan marigayi Alhaji Isa na Zoza, Wannan shiri me ka fahimta da shi da muke gabatarwa?
To gaskiya wannan shiri mun gode wa Allah, saboda duk wanda yake sauraron shi yana haɗa kan mutane da mafarauta da sauran mutane wanda ba mafarauta suke yi ba. Saboda mutane da yawa suna tambaya ta wai wannan shirin naku yaushe ake yin shi, ina gaya musu, wasu ma ina ba su lambar, kamar shi Abdulkadir ina ba shi lambar mutanen mu, shi ya sani wanda ba ma mafarauta bane ba, suna kiran shi a waya suna yin mai maganganu haka na jin daɗin shirin da ake yi. Kuma ina kiran mutane don Allah, mutanenmu mafarauta, ina so in ba da wani saƙo don Allah, mutanenmu mafarauta, in mutum ya gayyace ka hidima ta arziki, ba wai sai ka tambaye shi wane ne ba ko wane ne. A Yauwa, in mutum ya gayyace ka hidima, ka je dan shi, tunda misali ba dan makaɗin nan zai je ba.
Faɗi kenan.
In mutum ya gayyace ka hidimar shi, ka je wajen hidimar shi, ba wai sai ka tambayi mutum wai waye ne zai yi kiɗan ba ko waye ba. Wannan abun yana ɓata a wasu rai. In aka ce misali mutum ɗaya ne zai hidima, misali mutum ɗaya yaushe zai iya hidiman mu? Hidiman mu hidimar jama'a ce. Kai ka yin haƙuri, ranar da aka ce ba wannan nan da kake so ya je, daina hidimar za ka yi ko ya za ka yi? Saboda haka aka tambaye ka hidima, kawai ka zo wajen uban taro, shine ya gayyace ka hidima, ba wai ka tsaya ka tambaya wai wane bane ko wane. Wannan abun yana ɓata mai gayya rai. Saboda haka ina kiran mutanen mu dan Allah dan Annabi, duk wanda ya kirawo ka gayya, ka ansa mai kira. In baka samu damar zuwa ba, in baka je wannan ba za ka je wannan, in baka je wannan za ka je wannan. Saboda hidimar mu hidimar jama'a ce, yau an yi da kai can, yau an yi da kai gobe wancan, jibi wancan. Saboda haka ba wai sai ka zaɓi waye ba ko kogon da za ka je. Saboda haka da Allah ina kiran mutanenmu na ƙauye da na birni, kowa da kowa, da Allah ba wai sai an tambaye ka wai an ce ma wai koko wai waye zai kiɗa ba koko, wannan abu yana ɓata mutane rai. Da Allah ina gayyatar mutanenmu, dan Allah a daina wannan abu, dan Allah a daina. Ina jawo hankalin mutanenmu, dan Allah a daina wannan abu.
To ya kake ganin irin tarbiyyar mafarauta, musamman matasa a wannan lokaci?
Gaskiya musamman ta dalilin wannan shirin da ake, mutanenmu domin Allah kansu yana ƙara wayewa domin Allah, saboda duk ina mafarauci yake yanzu so yake ga ɗan uwan shi mafarauci. In ya ga ɗan uwan shi mafarauci yana murna, yana jin daɗi saboda ya ga ɗan uwan shi. Saboda haka ni yanzu kamar wannan taro namu, ni gaba ɗaya ma duk na ruɗe wallahi, saboda mutane nan ga mutane nan sai zuwa suke da kanan suna, wannan ya ja ni, wannan ya ja ni, wallahi duk na ruɗe wallahi wallahi.
Ka san duk wanda ya shuka abun alheri ba za a iya shi.
Gaskiya shine gaskiya.
Wasu neman jama'a ma suke yi.
Gaskiya mu mun gode wa Allah, muna zaune lahiya da jama'a, iyayenmu sun neman mana suna. Saboda haka mu yanzu a wannan hidima ba suna muke nema ba, muna yin zumunci ne. Saboda haka mutanenmu suna son su zo hidimanmu, saboda ko ba komai ko hidimar wani ma ga mutanenmu, mutanenmu suna ta zuwa. Kamar yadda kake ganin mutane a haka a hali yanzu, ga mutanenmu nan gabas da yamma, ko ina da ina, ga su nan sun zo. Mun gode wa Allah gaskiya.
To gashi nan na ga Rabi Makaɗi yana taɓo tawagar su Audu Mai Salati da su Magaji ɗan gidan marigayi Alhaji Auwalu Rafata, su shugaban ƙungiyar matasan mafarauta wato Alin ɗan Zakara, ga Yahayan gidan Bature Malam Sani nan, ga Usman Mai Doki ɗan mutanen Soron Ɗinki.
Zababurawa iyalin Alhaji Magaji, irin gidan Rafa ta dokin DJ ya yi zamani ya kaura, bakon Salisu mai dawa mutanen Babe. Ina kabaro Audu mai salati, ina na gala na goja ala da goja mijin Samira, ina Balaraba Tanga na Mamman Sani Karangiya. Kura ta tashi mai kare sai kallo.
Ni ka da karan madakin sallama Kano ko yanzu wallahi. Ni ka da karan madakin sallama Kano. Ni ka da karan galaji wanda ni ka da karan galaji.
A jihar Galadi mama Idau. Allah ka ji Alhaji Baba ta. Ya yi zamani ya yi kwance. Allah ka ji Mama Basiru abin ni. Subhanallahi. Zaradini duguza na cikin birni. Ku gaya masa na gode masa. A jihar Jibrin na tsoron ɗinki. A jihar Jibrin na tsoron ɗinki. Allah ƙara kyawun karko.
Allah ka ji kan a dogonki ya tafi lahira ya bar baya. Allah gabar ta ma awwal rabata rabata dokin DJ. Allah ka ji kan mai kudu kuskus warurawan aiki. Allah gabar da dan juma'ar da ya kaura. Allah ka ji kan na kusa da ya kaura shi ma.
Mutuwa ta yi mun gaggawa, Allah ji kan kawuna na kusa da.
Mai komai ke yin komai, ado mai sita
Rabani mai cinikin tawadin wada a radi ko mutum ko fata rabe. Rabani ne mai fataucin dawa kamar dan kura.
Baban gidan Muhammad Sani.
Ni bakon mutanen tsaskiya har gobe ni ma aka cin kare Karen baba da
Baban gidan Muhammad Sani. Sani tsaskiya na gode.
Rana zafi inuwa zafi gudun da ba za ka ba kwanciya ta. Rabani da kira mugun duka dukkan ruwan ciki da mutum ta ta goma ba za mana tara jini. Ni zakantacce ni tsawatacce ni bi cinikin tawadin wada.
Hankali mai sitati warure akwai jama'a bayan kado. Mene ne ne kurar baya maganin mai ware aiki karyawa rurawan aiki. Dodo ba nama ba irin gidan Alhaji Awwal Rafata kaga zuba maza zai kashi. Alhaji Magana. Ina Muhammad Sani aka tar abinda ake ga mun wai sun hana maka yawo. Sanda ana juye ban ta baka ba sa dawa ba. Amma yanzu an ce mana an hana ka farauta.
To Ado Mai Stati Warure, bayan ka sauka daga wannan kirari naka, ya ka ga yanayin wannan taro da yake wakana a wannan gari na Malumfashi?
Eh, a wannan taro alhamdulillah, don taron su yayi tsari, kuma dama mu wannan gida gidanmu ne.
Ya fi naku na 'yan Kano?
A ina, ai baka hada da Kano da nan ba, dan yanzu in Kano ne yanda aka haɗu ɗin nan, da yanzu 'yan sholushu da sauransu sun addabi mutane.
Wanda ake cewa za su yi muku ritaya a farauta kenan.
Haba, ai ba su isa ba, ai ba su isa ba. To tsarin su yanzu wannan makaman inda bunni ne, da yanzu wani yana nan an fasa kai, wani yana nan an sare shi, an rasa ya za a yi, guri ya ki daidaituwa. Eh, ka ji abin, amma alhamdulillah wallahi gurin sa a tsare yake fiye da mu, maganar gaskiya.
Na.
Eh.
To ya kake ganin wannan harkar farauta yanzu a wannan lokaci?
Eh to, harkar farauta dai yanzu alhamdulillah, mu abin da yanzu harkar farauta ta zama ba irin da, maganar gaskiya. Ga rayuwa ta abu, ga kuma yanzu mafarautan ba biyayya irin ta da. Zaman lafiya ya kawo kowa ma so yake shi wane ne, don haka babu babba babu yaro. Yawwa.
To ya yanayin tawagar ku da ta zo wannan guri?
A alhamdulillah, tawaga gashi nan duk mun taho da natsatsu irin su Alindan Zakara, su Mai Salati, su Magaji Yahaya, dan gurin mai gidanmu Batura Malam Sani, Allah ya musu rahama baki ɗaya. Ga su nan su Zara, su Usman. Eh, duk haka muka yi ayarinmu muka taho wannan zumunci. Eh, gidan Alhaji Isa na Zoza.
Na'am, me kake fahimta dangane da wannan shiri na A Gaishe Ku Mazaje?
A mu wannan shiri ai alhamdulillah, wannan shiri ai ba abin da za mu cewa da Allah sai godiya. Kuma wannan gidan rediyo mu Allah godiya domin ya ƙara faɗaɗa zaman lafiya ƙasa ƙasa, gari gari, ya kuma ƙara haɗa zumunci, ya haɗa kan mutane.
To Ado, duba da jama'a da yawa, muna godiya, Allah ya mai da ku gida.
To alhamdulillah, godiya muke, Allah saka da alheri.
Ni likita Bahago nake, jikan mai taruɗe.
Likitan, me cikakken sunanka na haihuwa?
Suleiman.
Na'am, daga ina ka zo?
Ni daga Ƙanƙan Local Government.
Na'am.
Ƙetare Ward.
Na'am.
Kuma muna fatan duk wanda Allah ya kawo gurin nan, Allah ka mai da shi gida lafiya. Mu dai ainihin mai gidan nan shi ya rene mu tun muna ƙananan mu. Saboda haka mu kuma muna nan mun riƙe amana gidan nan 100%. Kuma in Allah da duk wanda ya ce ba gidan nan to ba shi.
Likita, kana sauraron wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje?
Eh, ina dan saurara sa lokaci lokaci. Amma ba ko da wani ba ko wani
Irin fahimta kai wannan bayan kun ji tattaunawa da muka yi da likita, yanzu za mu tattauna da ɗaya daga cikin wanda ya halarci wannan gangami na mafarauta da ake gudanarwa, wanda za mu so mu ji sunanka.
Assalamu alaikum, sunana Audu Mai Bagiro.
Daga ina ka zo?
Daga Malumfashi.
Dan Malumfashi ne kai?
Eh.
Audu, ka kai kimanin shekara nawa kana
Ya kai shekara 30 ina farauta.
Na'am, wani irin abu kai na jarumta a harkar ka ta farauta wanda ba za ka taɓa manta da shi ba?
To, abubuwa fa da ne na jarumta suna da yawa, musamman a kudu. A wuraren da nake buga jeji irin su Nasarawa, su Abuja, kaman Abaji haka, kaman Gada Biyu da sauransu, kaman jihar Naija inda na buga farauta. Na buga farauta inda na kama mesa, na kama manyan namu dai da yawa, irin su mazo, su gada, su maraya, duka kowanne har yanzu ma ina kai aiki.
Da ta taɓa ma ƙwari?
Eh to, dabba ta taɓa min ƙwari kuma ni ma na yi mata ƙwarin.
Wacce ce wacce ta yi ma ƙwari?
Wannan dabba ita ce Mariya. Ta taɓa min ƙwari kuma ni ma na gwada mata akwai ƙwarin.
Ta ɗaga ka da ƙaho kenan.
Eh, ta je dai ta ɗaga nin na danne ta. Amma ta nuna min bakin nata, ni ma na nuna mata bakin nawa.
Wato ka nuna shu'umancin ka.
Eh, a sukuku ba, a farautar sukuku, farautar shekara shekara, farautar ƙasa da ƙasa Eh.
a Neja kenan. Na'am. An kai kimanin shekara nawa wannan farautar ta ƙasa?
Duka ba a wuce shekara 3 ba da yin wannan farautar. An yi ta duk da manyan mafarauta sosai, irin su Sarki Barau, ga su nan dai su Sarki Rabe Bichi, su Alhaji Bala Sakkwato, su Ƙaura Zulu, Gwagwalada, su Alhaji Ado Fafe, duk sun san wannan dajin, su Alhaji Nana.
Alhaji Baba, Nana dogon nama.
Eh, kuma mu Alhaji Isa, Alhaji Ƙarai shi ya koyar da mu farauta. Ina ma gidan rediyo Kano fatan alkhairi da fatan Allah ya saka da alkhairi, abinda suke mana yayi daidai, muna jin daɗi. Kai ma Abdulkadir Gwangwazo, abinda kake mana sai dai mu sai Allah ya biya ka, saboda wannan da ka jawo ba wai ka jawo bane ba saboda a ɓata, ka jawo ne saboda a shirya. Ana ƙara haɗa kan mutane, yaro da babba, mace da namiji, da mai farautar da mai sha'awar farautar, dukka dai haka ka jawo ne yanda za a ji daɗi wannan taruwar da ake yi hakan nan.
Za mu so mu ji suna.
Ni ne Bala Sarkin Dawan Jikamshi a Musawa Local Government, ƙaramar hukumar Musawa, jihar Katsina.
Na'am Bala, na ga kayi shigar ku ta hargi ta mafarauta.
Wannan haka ne.
Kuma wannan bindiga za mu iya ta zamani ce ko kuma a'a baushe ce ta zamani?
Wannan bindiga ta zamani ce, kuma ba don komai ba saboda ka san mu nan Katsina ba zaman lahiya, barayi sun hana mu sakat. To wannan ya sanya muka mallaki wannan bindiga saboda neman zaman lafiya, kuma dama mu ɗan ƙungiyar zaman lafiya ne. Wannan haka ne.
Na'am Sarkin Dawa, ka kai kimanin shekara nawa a cikin wannan harka ta farauta ne?
Wannan farauta na kai aƙalla shekara 35 aƙalla ko 40 ma.
Na'am.
Eh, ina cikin wannan
Kana bibiyar wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje?
Wannan haka ne, duk sati ina bibiyar wannan shiri a namu, don ba na ce naku ba, namu kenan.
Naku ne kuma mafarauta, domin ni ba mafarauci bane ba. Ina dai shiga cikin ku ina karambani ina ɗauka.
Ai kai uban tahiya ne, kai gishiri ne, in ba ka ba miya ai. Wannan haka ne. Saboda haka kai gaba ma kake ba baya ba. Eh, akan harkar wannan farauta.
To me za ka iya cewa da 'yan uwanka mafarauta domin ci gaba da zaman lafiya?
A 'yan uwana mafarauta, abin da zan ce musu na farko dai, a abi na gaba, manyan mu a bi su sau da kafa, kuma duk abin da aka ce a yi, a yi, abin da aka ce kada a yi a bashi domin a zauna lami lafiya.
Na'am, wani sako kake da shi ga gidan rediyo da ya ware wannan shiri?
Gidan rediyo da ya ware wannan fili, saƙona shine ine mai kyakkyawan addu'a da kuma Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo, ba.
Ba don komai ba saboda ya yi ƙoƙari ya haɗa kan mafarauta da ke ba ma in ce ma wai nan Katsina da Daura da sauran wurare ba, a'a, duka jiha a Najeriya gaba ɗaya wannan gidan rediyo ya taimaka bakin gwargwado.
To muna godiya, Allah mai da kai gida lafiya.
To na gode, Allah ya saka.
To Dan Juma, kai ba bakon wannan shiri ne na Gaishe Ku Mazaje, domin kana turo da saƙonni, kana bugo waya cikin wannan shiri. To ya kaga wannan taro da yake tafiya?
Gaskiya wannan yanayin wannan taro, alhamdulillah, ba abin da za mu ma Allah sai dai mu ma Allah godiya, saboda duk wanda ya tara taro so yake kirawo kuma ansa, kuma ansa gayyatar a zo. To mun kira an ansa kuma an zo. Illa iyaka abin da za mu ce wa jama'a, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kai kuma kwarinne da ka saba birni da ƙauye kana yi ne ba don kanka ba, sai dai don mu mafarauta, kana kishi muna kishin ka. Kuma gidan rediyon nan ba abin da za mu ce mu ce Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara nisan kwana, saboda ku wannan gidan rediyo ya wuce yadda duk ake tunaninsa. Ba inda to tun ina Zamfara ina sauraron shi daga can. Sai dai shawarar da nake ba manyan mu mafarauta da wanda suke jikin siyasa da sauransu dai, da Allah gidan rediyon na har kullun yana nan yana kishin mu, mu dore mu kishin sa. Allah ya ba da iko a ɗauki nauyin wannan shiri yadda suke kishin mu, kuma da Allah muna fatan zaman lafiya. Wannan mai gida Alhaji Isa dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya gafarta masa, babu abin da bai mana ba. Shi ya goye mu a farauta, kuma alhamdulillahi ya mana huɗu ba kuma ya babba bayan ta yi kyau. Da shi da Mahan Sani, har yanzu su Mahan Sanin Bature, Allah ya ji kansa, sunan ya rasu ne amma bai rasu ba. Saboda birni da ƙauye siya hayana zuwa da sauran su Alhaji Baita, Allah ya gafarta musu, su Baba Sa'adu Wali, Allah ya gafarta musu. In ma banda abin nan ya zama ɗaukan mare da sabo, dalilin mutuwar Baba Sa'adu Wali da sai an shekaru da shekaru ba buga ganga ba. To amma Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sabunta rahama a gare shi. Muna fatan yayi shahada saboda ya mutu a goman ƙarshe kuma ranar Juma'a. Allah karɓi shahadarsa, Allah sa bayan ta kyau, ko kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
To muna godiya.
Allah ya sa gama lafiya.
To za mu so mu ji suna.
Salamu alaikum, ni ne Isu Kura Bugaje.
Isu Kura, daga ina ka zo?
Daga ƙaramar hukumar Gwarzo.
Na'am, ya ka zo ka ga yanayin wannan taro?
Taro alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Taro sai dai godiya Allah, kurin Allah tashi taro lafiya.
A matsayinka na matashi ko dattijo, za mu iya cewa duk ɗaya ne.
A matashi ne.
Wane irin gudunmawa kake bayarwa na zaman lafiya a harkar farauta?
Gaskiya muna ba da gudunmawa 100%. Muna ba da gudunmawa 100%. Wannan shiri naku ana amfana da shi 100% sha Allahu.
To me za ka iya cewa da mafarauta don ci gaba da zaman lafiya?
Don ci gaban zaman lafiya na mafarauta, mu haɗa kai. Mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan taro shine ke haɗa kan mafarauta da sada zumunci, wanda baka sani ba ma ya san ka, wanda ya san ka ya ƙara sanin ka. Eh, yanzu dai ga Naziru a bayana mun zo da shi. Kuma ga Sile kwana tare muke, ga Aminu babba a Gwarzo shi ma tare muke da shi.
Duk tawagar ku ce kuka zo da wasu daga ciki kenan.
Da wasu daga ciki.
To muna godiya, duba da jama'a da yawa, Allah mai da ku gida lafiya.
Allahumma amin ya Allah, na gode Abdulkadir, Allah mai da kai gida lafiya. Madalla, na gode.
To bayan kun ji tattaunawa da muke yi da wasu daga cikin wanda suka halarci wannan taro da ake gudanarwa a gidan Alhaji Isa na Zoza Marigayi, yanzu akwai ɗaya daga cikin 'yarsa wadda za ku ji makaɗa suna kwatance da ita, wadda za ta faɗi sunanta.
Assalamu alaikum. Ni ce Hajiya Magajiya Algaje, jika Sadiku ɗan ƙaura jika Liman. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, wannan gida namu da ya kafa tarihi ta ko'ina ya yi suna. Isa na Zozanna mahauci ne na ƙasar Katsina baki ɗaya, kuma sun ci kasuwa sun koma. Allah musu gafara, Allah ba mu sa'a tashe su. Mu nan an mun gada ne sosai gaba da baya. A lokacin tarihin nan gidan, ƙaho yana nan a cikin gidan nan, ya yi kaman jariri. In wuri ya wuri za ka ga da yadda Allah jariri a sama kuma ana yanka jaririn.
Wannan na wace dabba ne ne?
Wannan ƙaho to wata babbar dai dabba ce, tun na kakanmu ne, shi kuma tun yana matashi wannan ƙaho yake a nan cikin mu ma muka gada. Gashi nan iyaye sun tafi, mu kuma sai jikoki. Gashi nan ƙahon in wuri ya wuri aka caka shi, za ka ga zuma na ta hitowa cikin wannan ƙaho. Tun iyayenmu Kakannin mutum suna haka dai wannan ƙaho yake na tarihi ne a nan cikin gida.
Na'am. Wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje na gidan Rediyo Kano shine karo kusan na uku. Muna zuwa wannan shiri muna ɗauka, ya kuke ji a ranku?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Ana ji ko ta ina domin Allah wannan gida naku, alhamdulillah, Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Allah ya ƙara gabar da yamma kudu, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah sa a gama lahiya. Allah su mai da kowa gida lahiya. Wa'annan taro gabar da yamma kudu da arewa, wa'annan mahorata Allah mai da su gida lahiya.
Makaɗa suna faɗa uban Tukur, uban Tijjani, wanda kuma a daidai wannan lokaci za mu iya cewa babban yaya Tijjani ga mu gashi zai gaya masu sauraro yadda ya ga ɗimbin mafarauta sun haɗu a wannan gida nasu duk da mahaifinsu baya raye. Ya ka ga yanayin wannan taro?
To jama'a, assalamu alaikum. Gaskiya taro ba abin da za mu ce dai mu ce Allah saka ma kowa da alkhairi. Saboda duk wanda ya zo wannan wuri ya ga taron jama'a nan zai ɗauka kamar ma mai gidan ne ke raye. To ba wani abu ya kawo wannan ba, irin zumuncin da ya nuna mana a harkar farauta da kuma mafarauta shi ya kawo wannan dalilin da ya sa kowanne yake sha'awar ya zo hidima gidanmu, saboda ake karrama juna, ake mutunta juna.
Yanzu mahaifinku Alhaji Isa Nazoza zai yi shekara nawa da koma ga Allah subhanahu wataala?
To akalla shi mahaifin namu da zuwa zai kai shekara 10 kusan 16 da rasuwa. Insha Allah zai shekara 16 da rasuwa.
Alhaji Tijjani, kana yin farauta ne har yanzu?
Eh, ina yin farauta mana, da yake dai ni girma ne ya kama ni a gidan kannan na sun an shi hidima, amma dai ina yin nima farauta, amma dai ba kamar yadda su kannan na suke yi ba. Yawwa.
To musamman a wancan lokacin da kake yin farauta, yanzu saboda abubuwa da yasa ka ajiye baka farautar, ya ka ga yanayin irin tarbiyyar shekarun baya da ta yanzu?
To gaskiyar magana, lokacin da ni nike farauta lokacin marigayi na ko garin kiɗa ɗan Mamman, lokacin shi ne lokacin shi kan shi Lau Eskila ma kazagi yake a wannan lokacin, bai ma sanya fara kafo ba bare ya zo ya zama makiɗi yanzu. A wannan lokacin gaskiya akwai bambance-bambance, saboda lokacin harkar farauta ba ta shaye-shaye ba ce ba, harka ce ta natsuwa da kuma mutunta juna da hankali da girmamawa. Duk da yake yanzu din ma a halin da ake ciki yanzu akwai girmamawa da mutuntawa da ake tsakani, amma ya sha bamban da dattakon da da yanzu akan harkar tafiyar mafarauta. Yawa.
Ko me za a iya cewa da gidan rediyo Kano da ya ware wannan shiri?
A gidan rediyo na Kano shi muke ba cikakken godiya 100% saboda a sanadiyar shi ne kowa ya fahimci hidimar nan ta filin Gaishe Ku Mazaje. Nan da dama akwai wanda suke tambayar ma nan sai wai wani lokaci ne ake gabatar da shirin Gaishe Ku Mazaje, muke gaya musu saboda sun ce ba su rasa lokacin da za su saurari wannan shirye-shirye. Tunda akwai wani bawan Allah ma da shi ke zuwa same ni ce man da Allah wai yaushe ne ake wannan shirye-shirye, saboda shi shirye-shirye suna ƙayatar da shi. Kaga duk wannan ci gaba ne da aka samu a ɓangaren gidan rediyon Kano. Muna masu fatan alkhairi, da kai ma da ka zo kake shiga wannan ɗawainiya ta mu, Allah saka maka da alkhairi, Allah ƙaro nasara da goyon baya da ci gaba a harkar rayuwa.
To da haka muka kawo ga ƙarshen wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje. Yanzu haka a madadin mai kula da shirin, shugaban sashen shirye-shirye Nuhu Gudaji. Kamal Sharif Lawal Adam a nan tashar mu ta ɗaya shi ya sada ni da ku, sai kuma Salisu Isa Ado ɗan mutanen Ɗorayi da ke tashar mu ta Kano FM. Sunana Abdulkadir Salisu Gwangwazo nake cewa mu kwana lafiya.